إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Daren da nake magana yanzu 29 ga Shawwal, hijira na da 1421, wanda ya daidai da 22 ga watan Januwari shekara ta 2001. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode mishi, muna roƙon Allah ya taimake mu, Allah ya tsare mu daga sharorin kawunan mu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi babu mai batar da shi, kuma wanda ya bata babu mai shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya, kuma lallai Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da mutan gidan shi da sahabban shi da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Hakika zancen da ya fi kowane zance zama gaskiya shine maganar Allah, wato Alƙur'ani. Shiryar da ta fi shiryar kowa kyau ita ce shiryar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dukkanin al'amura masharranta sun tattaru akan abubuwan da aka ƙirƙiro su aka fare su, domin duk abin da aka ƙirƙiro shi aka kawo shi cikin addini ya zama bid'a. Duk bid'a ɓata ce, dukkanin ɓata kuwa wuta ce makomarta. Allah ya tsare mu. Kullum muna faɗin bid'a kaza bid'a ce, wane yayi bid'a, ana tuhumar wane ɗan bid'a ne. Mecece bid'a ɗin nan? Sannan waɗanne abubuwa ke kawo bid'a a cikin addini? Sannan in bid'a ta faru, waɗanne abubuwa ne ke taimaka mata wajen ta haɓaka ta yi ƙarfi? Waɗanne hanyoyi za mu bi a matsayinmu na Ahlus sunna mu yi maganin ainihin bidi'o'in da suke faruwa, da kuma kashe waɗanda suka faru, da kuma tare kafar wasu bidi'o'i waɗanda ake ganin mai yiwuwa za su ainihin iya faruwa? Ina ga sai kun kashe volumes ɗin ku duk masu recording da FM. A gaskiya na yi matuƙar farin ciki da Allah ya iso da ni garin Yola lafiya. A jiya na yi wa'azi can ga 'yan uwa musulmi da nasiha akan wajabcin riko da sunna a bisa fahimtar malaman farko magabata, sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. A yau kuma sai gani a wani masallaci wanda ni a wurina mai matuƙar tarihi ne, domin shi ne masallacin farko da na fara gabatar da wa'azi, ko kuma na taɓa gabatar da wa'azi gaba ɗaya a jihar Adamawa, ko kuma in ce gaba ɗayan tsohuwar jihar Gongolama. Shekaru 3 da suka wuce Allah ya kawo ni masallacin nan, ni da babban malami Shaikhul Islam Kabiru Ahli Sunnati wal Jama'a, Malam Ibrahim Bawa Mai Shinkafa, Allah ya gafarta mishi. A gaskiya saboda Allah muna matuƙar addu'a, da kuma tsaiwata a nan tana matuƙar tuna mini Malam Bawa Mai Shinkafa, sai dai ba abin da za mu ce sai dai mu ƙara cewa Allah ya fi mishi. Bawa Mai Shinkafa jagoran musulunci, malamin sunna, Allah ya ji ƙanshi ya mishi tukwici da aljanna firdausi. Malam Bawa Mai Shinkafa shi ya kawo ni masallacin nan, shi ya haɗa ni da Malam Balalau limamin masallacin nan, ya haɗa ni da Ustaz Sa'idu, ya haɗa ni da Malam Salihu gashi a tsaye kusa da ni. Duk shi ya haɗa wannan zumuncin. To shi yasa gaskiya saboda Allah, yadda Bahaushe yake cewa wai yau kam ni zan yi rawata in yi tsalle, nama na na jaka. Wato na zo kamar gida ne ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri. Zumuncin da ke tsakaninmu Allah ya bashi. Gaskiya kamar yadda na faɗa a jiya, al'ummar musulmi sun waye gari Kamar sun wadatu daga a ce sai an musu bayani game da bid'a ko sunna, saboda kullum ana samu 'yan uwa na ta faɗakarwa, suna ta gabatar da nasihohi. Kuma a nan kusa da ni ga manya-manyan malamai waɗanda kullum a tsaye suke wajen su ga sun yi wa'azi akan haka. A ɗazuma na san an yi wa'azi a masallacin nan, Malam Muhammad Nasir da sauran malamai dai kullum aikin kenan, su Malam Balalau, su Ustaz Salihu, su ainihin Malam abin nan Sa'idu da manyan malamai, kullum dai ana cikin wa'azi. To wannan sai dai zama fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Abin da ka sani ne sai a tuna maka, domin tunasarwa tana da amfani ga mumini. Ina fatan mun gane. Waɗannan matsaloli da aka ji na faɗi a baya su ne nake so in yi amfani da wannan damar a yau domin in jawo hankalin 'yan uwa musulmi in kuma gabatar musu da nasiha. A bid'a, akwai abin mamaki a ce musulmi yana sallah, yana mai imani da Allah da manzon Allah, kuma a ga yana yin bid'a. To amma abin da yake taimakawa wajen haka shine ita bid'a barna ce wadda take afkuwa a cikin addini da sunan addini, shi yasa take da matsala. Amma sauran saɓon Allah da dukkan nau'o'in fasikanci irin shan giya da zinace-zinace da sauransu, matsalarsu za a ga cewa babu rikici a tsakanin musulmi. Duk wanda yake shan giya shi kanshi ya san mai laifi ne, duk wanda ya je zina shi kanshi ya san mai laifi ne. To amma matsalar bid'a ita ko mutum yana yi ne ma yana alfaharin cewa shi ya fi kowa kusanci ma da Allah. To kun ga haɗarinta kenan. Da wannan maganar ne yasa wasu malamai suka ce mai bid'a ta'adin shi ya fi mai fasikanci a cikin addini. Domin yanzu mutumin da yake shan giya, in ya hangi malamin shi, matuƙar ba ya gama buguwa ba, ɓoyewa yake ko ɓoye kwalbar. Amma mutum na shan kwalbar Mirinda ko Fanta ko Coca-Cola ko wani abin sha wanda yake halal, in ya ga malamin shi zai ɓoye? Sai dai ya gyara zama. In malam ya zo a yi ce a ɓarewa malam kai guda na Coca-Cola ko Fanta. Ina fatan mun gane. Gaskiya bid'a tana da matuƙar haɗari, domin kamar yadda muka ji a cikin khutbatul haja cewa fa inna kulla muhdasa bid'a, duk abin da aka ƙirƙiro shi ake kira bid'a. Dukkan bid'a kuwa, duk abin da aka ƙirƙiro shine bid'a, dukkan bid'a kuwa bata ce, dukkan bata kuma ƙarshen ta wuta. Kun ga jama'ar musulmi, abin da zai kai ka ga shiga wuta, wannan abu yana da matuƙar muhimmanci a bayyana maka don ka san shi ka kauce mishi. A taƙaice malamai suka ce kalmar bid'a a harshen Larabci, wato in the literal meaning, ba a terminology na malaman usul ba, a fassarar da malamai suka yi mata a cikin ainihin ilimin usul ko a aqida ba, a'a, menene ake nufi da bid'a a harshen Larabci? Kamar a Hausa misali, a Hausa in ka ce ainihin ɓari, to duk Bahaushe da ya ji kalmar ɓari yakan ɗauki ma'anarta ta zahiri ne cewa mutum ya ɗauko wasu kaya, kayan sun kife. To amma wani lokacin Bahaushe yana amfani da kalmar ɓari ba a irin wannan ma'anar ba, sai a ce matar wane ta yi ɓari. Shin irin wannan ɓarin ɗaya ne da kifar da kaya da ke ka? Kaga a can ana nufin ta haifi yaro lokacin haihuwar shi bai ba. Ko kuma a ce ƙwarya, kalmar ƙwarya in ka tafi ƙasar Hausa sai ka ji an ce wani ƙoƙo ne ko wata dima ce mai faɗi da aka fafe, sai a ce ƙwarya. Amma in ka tafi wurin masu sai da azara ko masu sai da goro, sai ka ji sun ce na ƙirgo maka ƙwarya ɗaya, na siyar maka da rabin ƙwarya ko ƙwarya biyu ko makamantan haka. Su a nan abin da suke nufi da ƙwarya guda 100. In ka je 'yan azara ka ce ku bani ƙwarya ɗaya, ba za su ɗauko maka wannan ƙoƙo ba, sai su ƙirgo maka azara guda 100. In ka je 'yan goro ka ce ƙwarya ɗaya, sai su ƙirgo maka goro guda 100. To ashe wannan ya nuna mana kalmomi na Larabci su ma sukan samu kansu a irin wannan kalma, a irin wannan ma'anar. Ya zan asalin kalma a Larabci ma'anarta kaza, in ta koma shari'a sai ta zama ma'ana kaza, wadda yake kuma akan samu dangantaka tsakanin ma'anar ta Larabci da ma'anar wadda shari'a ta bata.
A taƙaice malamai suka ce abin da ake nufi da bid'a a harshen Larabci shine sabon abu. In aka ce bid'a in the literal meaning, a tsurar Larabci, to ana nufin sabon abu. Wannan na da shaida a cikin ainihin Alƙur'ani mai girma, domin Alƙur'ani haƙiƙanin shine tsantsar matanin Larabci ko kuma madarar Larabci ne aka yi amfani da shi ba tare da sirki ba. Wannan ita ce ingantacciyar magana. A cikin Alƙur'ani Allah yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Qul ma kuntu bid'an minar rusuli", ka ce musu ni ba sabo ba ne daga cikin manzanni, wato kafin ni an samu wasu manzanni. To menene kalmar bid'a a nan? Sabo. To ashe a harshen Larabci kalmar bid'a tana ainihin zama sabon abu. Gashi nan Allah ya kira kanshi da badi'us samawati wal ardi. Allah shine wanda ya ƙagi, wanda ya fara, wanda ya ƙirƙiri ainihin wato halittu na sama da ƙasa. Kafin Allah ba a taɓa samun wani wanda ya halitta wadda ake kiranta sama ko ƙasa ba. To ashe a harshen Larabci ma'ana kalmar bid'a sabon abu. To amma a wurin ma'ana ta shari'a, malamai sun kawo fassarori da dama waɗanda kowane malami tun daga irin su al'imamu Shafi'i, waɗanda suke ƙwararru ne, gogaggu ne a wajen ilimi na usulul fiqhi, da su al'imamu Shatibi a cikin littafin shi al-Muwafaqat, da ainihin littafin shi al-I'tisam da sauransu, sun kawo fassarori, different definitions and terminologies akan menene bid'a. Sun kawo fassarori da ma'anoni da dama, amma dukkan ma'anonin nan suna komawa ga abu ɗaya, wanda shine ita bid'a ita ce duk wani abu wanda aka ƙirƙiro shi, aka kawo shi cikin addinin Musulunci, ba tare da wannan abu yana da asali ko kuma ba tare da wannan abu yana da tushe daga Alƙur'ani ko ingantaccen hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, sannan aka kawo wannan abu da nufin cewa in an aikata shi an aikata ibadar da ake fatar Allah ya ba da lada a kai, to wannan abu sai a kira shi bid'a. Ina fatan mun gane wannan. Ko kuma in mun koma don mu bi takaitacciyar hanya, sai a ce bid'a a cikin addinin Musulunci ita ce duk wani ƙari ko kuma wani ragi da aka yi a cikin addini. In Allah ya ce a yi sallah a zahar raka'a huɗu, in ka tashi kai sallah a zahar raka'a uku da gangan, ba mantuwa ba, ba rafkanuwa ba, da gangan sai kai sallah a zahar raka'a uku, sai a ce sallar ta ɓaci. Me yasa? Saboda kayi bid'a. To me ma'anar bid'a a nan? Ragewa. Idan kai sallah a zahar raka'a biyu ba tare da mantuwa ba, ba tare da ainihin wato wani kuskure ya faru ba, kai ba matafi ba, haka siddan da gangan, kana ji kana gani, sai a ce kayi bid'a. In kai sallah a zahar raka'a biyar ko raka'a shida ko makamantan haka, duk aka ce sai a ce kayi bid'a, ba dan komai ba, domin ka kawo ƙari a cikin addinin Musulunci wanda yake babu dalilin da zai tabbatar da shi. To in muka gane wannan ma'anar, domin wannan lacca ce wadda take a ƙashin gaskiya saboda Allah mai matuƙar faɗi ce kuma mai matuƙar zurfi. Na san cewa 'yan uwa musulmi da suka nemi a zaɓi wannan topic a tattauna a kai sun samu wani ƙasar ne wanda na gabatar da lacca makamanciyar haka a Arewa House, wato gidan Sardauna a Kaduna, a ina jin 1999, kamar shekara ɗaya ko shekara 2 da suka wuce haka. Wannan lacca, kamar yadda na ce, mai matuƙar faɗi ce, don sai da ne awa 6 ina delivering ɗinta. To kun ga in aka ce ana son a samu highlighting, ana son a samu ɗan haskakawa akai, sai dai mu tafi a gurguje kawai akai insha Allah ta'ala. Don haka daga kaɗan daga abin da na ce ɗin nan ya isa ka gane ashe duk sanda aka ce wane yayi bid'a a Musulunci, ana nufin yayi ƙari ko yayi ragi ko ya zo da wani abu a cikin addini wanda abun ba shi da foundation, kuma shi yana da nufin cewa Allah ya karɓi wannan abun, sai a ce bid'a kenan. Kaga daga yau in ka ɗauki kuskuren cewa ma'anar bid'a kafirci, to ba haka abin yake ba. Domin wasu sun ɗauki cewa da an ce bid'a to an ce kafirci, wannan kuskure ne. Wasu kuma sun ɗauki da an ce bid'a ana nufin kiɗa, kalangu, goge da sauransu. Duk wannan kuskure ne. A'a, haƙiƙanin ma'anar bid'a shine ƙari ko ragi ko zuwa da wani abu a cikin addini wanda ba shi da dalili Ƙur'ani ko hadisi ingantacce.
Jama'ar musulmi, mun gane wannan ko? To sai mu koma kan gaba ta gaba, shine ma hiya asbabu libtida'i fid dini. Waɗanne sabubba ne, me yake sa mutane suke ƙirƙiro bid'a a cikin addini? Waɗannan sabubba ko dai su koma da ganganci ko su koma da kuskure, amma dai malamai suka ce akwai wasu abubuwa waɗanda in aka tsaya aka yi nazari za a gane cewa su ne suke kawo bid'a ta afku a cikin ainihin wannan rayuwa. Misali yanzu, menene ke kawo ɗaki yake zuba, ruwa ya rinka zubowa daga saman ɗaki? Sai a ce ko dai kwanon dama ya huje, ko kuma an cire wani fallon kwano, ko kuma kaga sabubba daga cikin sabubban da ke kawowa. To me ke kawo bid'a a cikin addini? Domin abin akwai ban mamaki, mutumin da yadda da Allah da manzon Allah kuma a ce ya kawo wani abu wanda Allah ko manzon Allah ba su kawo shi ba, kuma ya ce yana yin wannan abin ne da nufin Allah ya bashi lada. Malamai suka ce sabubban da ke kawo bid'a a cikin addini suna da yawa, ba za su iya kirguwa ba, sai dai akwai wasu abubuwa da su ne suke jagoranci, su ne manya-manyan dalilan da ke sa ainihin bid'a take afkuwa a cikin addinin musulunci, waɗanda kaɗan daga cikin waɗannan ainihin abubuwan ga na farkonsu: alƙaulu fiddini bi ghairi ilmi, magana a cikin addinin musulunci da jahilci, ba tare da ilimi ba. Duk sanda za ka tashi cikin addinin musulunci ba ka da ilimi gaba ɗaya, ko kuma abin da ake so a yi magana a kai kai baka san shi ba, in ka ce za ka yi magana bid'a za ta zo. Menene misalin wannan? Fara daga kicin ɗin gidanka, a ɗabi'a ta rayuwa kenan. Kicin ɗin gidanka wanda kai kake yau fa ne, sai zan kai baka iya girki ba, girki aikin matarka ne. Saboda haka kai abin da kake gani, tun da za ka yi baƙi yau mutum biyar, sai ka ce to abin da za a yi, bari a sa shinkafa tiya 2. Matarka tana zuwa sai ta ce a rabin tiya ma ya isa. Kagan aka baka ka sa tiya 2, kayi mata mai a kicin, kayi mata bid'a. Kayi ƙari ko baka yi ƙari ba? Aha. To me ya kawo wannan bid'ar taka a kicin? Domin ka shiga aikin da baka da ilimi a ciki. Gishiri sai ta ce a ɗan sa ɗan kaɗan, sai ka ce kai a zuba da yawa don miyar ta ƙara zaƙi. In aka bi sha'awa fatawarka, tunda baka da ilimi a kai, ƙarshen ta sai miyar ta kasa shawuwa. Jama'a mun gane? To ashe duk harkar da ta tashi, ya kai ɗan uwana musulmi, in ka san baka da ilimi a kai, ka ja baki kai shiru. To abin sha'awa, 'yan boko haka suke. Idan na tafi university na je na karanta medicine, duk sanda harka ta tashi medically, to ni zan yi magana a kai. Kai da ka karanta pharmacy ba za ka yi magana ba. Haka ake ko ba haka 'yan boko suke ba? Kai ka je ka karanta medicine, ni na karanta pharmacy, ma'ana ilimin har hada magunguna. Kai kuma ka je ka karanta ilimin likitanci. Duk da ilmomin suna da alaƙa, amma sun sha bamban. Shi yasa sai ka ga tsakanin pharmacist da likitoci ana rikici. In pharmacy ya ce a sha kaza, sai likita ya ce kai da Allah wannan mahaukata ne. Ba haka ake ba? Kowanne da aikin shi. To sai ka ga 'yan boko, in mutum ya je yo karatu akan agric, sai ka ga an yi adalci. Duk sanda magana ta tashi wadda magana tana da alaƙa game da harkar gona, sai a ce wane miƙe ka yi jawabi. Wanda duk ya je ya karanta accounting a nan bai da amfani. Haka ne ko ba haka ba? To shi yasa sai kake ganin harkar 'yan boko tana tafiya daidai. To sai aka samu matsala game da harkar 'yan Arabiya ko 'yan dirasatul islamiyya, amma wannan matsalar ni na fi sanin cewa a nan irin ƙasashenmu na Afirka ne suka fi faruwa. Shine sai mutum ya tafi ya je ya karatu akan Ƙur'ani, ƙwararre ne akan Alƙur'ani, ya iya ƙira'a, ya haddace, ya iya tajwidi, ya san kaza, ya san kaza. In aka zo ana magana dangane da lugal arabiyya, sai ka ji an ce ala gafata malam, me zaka ce? Kuma ba area of specialization ɗin shi ba ne, ba fagen shi ba ne. Sai ya tashi sai ya ce to ni ina ganin kaza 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 kaza. In aka ce dalili, sai ya ce to ai dai larabci ne. Wannan ba shine dalili. Jama'a mun gane wannan da kyau? Domin shi wancan da zai yi magana ya karanto Alkur'ani ne, mai yiwa iyakar darasin shi, iyakar kwarewar shi da lugal arabiya yana haya Islamic. Daga nan bai fadarin, bai ci gaba da faɗaɗa ilimin shi a fannin larabci ba. Saboda haka iya abin da ya sani na ilimin secondary school haka zai tsaya.
Shi kuwa wannan ya tafi ya yi first degree akan Arabiya, ya yi second degree, masters ɗin shi, ya je ya yi PhD. Don haka ya waye gari yana da me? Yana da masters, doktor ne guda, likita ne guda na harshen Larabci shi kanshi. Anya za ka haɗa ɗan secondary school da wanda yake da PhD a kan shi in aka zo magana a ilimi? Ba za su haɗu ba. To in muka gane wannan, jama'a, jahiltar addinin Musulunci yana kawo bid'a a cikin addini. In ka tashi za ka yi magana a kai, au mumarasatul jahili li umuril fatwa wat ta'lim, ko kuma a samu jahili wanda ba malami ba sai ya shiga cikin harkar fatawa da kuma karantarwa. Misali, aka ce wani malami ne mufti mai bada fatawa, yana zama ane mai tambaya, "Akramakallahu, me kaza?" Ya bada ansa. Ran nan da ya tashi tafiya sai ya kira baban shi ya ce, "Baba, ka zo ka zauna a kujera ta mana, kai ma ka rinka bada fatawa." Shi uban sai ya tsaya ya nazari, "A ya zan zauna kujerar ka, ni ba malami ba?" Ya ce, "A'a, ai abin akwai sauƙi, bari zan koya maka abin, is logic, hikima ne abin, dabara ne." Ya ce, "Duk tambayar da aka yi maka ka ce fil mas'alati qaulan, akan matsala akwai magana biyu, wasu sun ce harar, wasu sun ce halal." Sai ce, "To shikenan, a to ai tunda abin da sauƙi, to kai malami ka ce da sauƙi, balle shi." Don haka sai ganganci ya zauna. "Akarmakallahu, ina hukuncin kaza?" Sai ya ce, "Fil mas'alati qawlan, minhum man yaqulu bi tahrimi dhalik wa minhum man yaqulu bi tahlili." Duk tambayar da aka yi, sai wani mai hazaka yana can wata kwana sai ya tsaya ya nazari, anya mutumin nan fa da dabara yake abubuwan, ba karatu ba ne. Sai ya ce, "Akramakallah, a fillahi shak, akwai shakka game da Allah?" Sai ya ce, "Fil mas'alati qawlan." Akwai shakka game da Allah? Sai ya ce an yi shakka, akwai magana biyu, wasu sun ce eh, wasu sun ce a'a. Daga nan sai a gane kama daji yake. Mun gane wannan da kyau? To ya jama'ar musulmi, idan kuka fahimci wannan da kyau, za ku gane cewa gaskiya saboda Allah, jahilci surar shi tana da yawa, jahilci surar shi tana da yawa. Amma malamai suka ce a nan jahilcin da ke zama ta'adi ga addinin Musulunci yana faruwa ne ta ɓangare biyu. Jahiltar lugal Arabiyya, idan mutum ya jahilci Arabic language, wanda shi Alƙur'ani ɗin an saukar da shi da harshen Larabci ne, babu shakka mutum zai je ya fassara wani abu wanda ba haka yake ba, sai a yi gini akan wannan fassara, sai bidi'a ta zo. Kafin mu tafi da nisa, ƙasar Yola ƙasar fiƙihu ce. Bari muku misali da littafin fiƙihu, littafin Akhdari. Mai Akhdari yana cewa, idza ta'ayyanatin najasatu ghusila mahalluha, wa in iltabasat ghusila thawbu kulluhu. Abinda mai Ahlari yake cewa, idan najasa ta ayyana, ai ta'ayyanat, in aka ganta ga ta ƙuru-ƙuru, aka ga najasa ga ta a nan, sai ce ghusila mahalluha, sai a wanke wurin da ita najasar take. Fa in iltabasat, amma idan ita wannan najasa ta saje da tufafin, a ce ga najasa an zuba maka a nan, fitsari ko makamantan haka, sai ka ce bari sai an gama wa'azi na je in wanke. Kafin a gama wa'azi sai wurin ya bushe, ka nemi wurin, shin nan ne ko nan, nan ne ma ko ina? Sai malam ya ce ghusila thawbu kulluhu, sai ka wanke tufafin duka, tunda ta saje da wurin da yake da najasar da inda ba najasar, ta bushe, ka kasa ganewa. Abin da mai Akhdari ya ce ke. Amma saboda rashin fahimtar lugar Larabci sai muka ji wasu suna fassara wurin da kuskure, sai su ce fa'inil tabasat, idan ta fantsama. To in ta fantsama ɗin nan, fantsama ne a jahilci, ba haka mai Ahalari yake nufi ba. Domin in ta fantsama, ko mai Ahalari bai ce ka wanke ba, dole ne in ta fantsama ko ina a ce an watso maka kashi duka, ko an tanjama maka kwata, ko ba a ce ka wanke ba, dole ka wanke. Haka ne ko ba haka ba? To kun ga yanzu kasa gane menene ma'ana iltibas, iltabasa, iltabasat, fassara abin da kuskure shi ya ja wannan bid'ar. To mu aje fiqhu mu koma hadisi. Ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cikin Sahihu Muslim da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa, idza mata al-insanu qata anhu amaluhu illa min thalathati ashiya. Idan mutum ya mutu, dukkan ayyukan shi an dakata, sun yanke daga a rubuta mishi lada, sai dai abubuwa uku. Abu na farko, Annabi ya ce Waladun salihun yad'u lahu, ɗa na gari wanda zai rinka wa wannan mutum addu'a. In ka haifi ɗa na gari, ka kwanta ka mutu ya maka addu'a, addu'ar ɗan nan za ta ci gaba da shiga kabarinka har kiyama ta tashi matuƙar ya maka. Shi yasa aka kwaɗaitar da kai, in ka haifi ɗa, kar ka ga cewa wahala ce, ka daure ka karantar da shi Alƙur'ani, ka daure ka koya mai sunna, ka daure ka koya mai tarbiyya, ka saka mishi kishin addini da son addini a zuciyar shi. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Abu na farko kenan. Abu na biyu, sai Annabi ya ce au sadaqatin jariyatin, ko kuma sadaka mai gudana, kamar ka gina masallaci ko makaranta ko ka kafa wani famfo ko kai wani aikin alheri dai gashi nan wanda sadaka ce da aikinta zai ci gaba da gudana. To gwargwadon gudanuwar wannan sadaka, gwargwadon gudanuwar ladanka. Jama'a, mun gane? Sai ce au ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma wani ilimi wanda ake amfanuwa da shi. Ka rubuta ilimi, tafsiri ne, hadisi ne, fiqihu ne, larabci ne, physics, chemistry, biology. Kar ka ɗauka wai kai ɗan boko baka shiga wannan hadisin. Ka je kai karatu mai yawa a cikin physics ko chemistry ko biology ko menene, domin Annabi ya kawo abin ne alan nakira, ya ce aw ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma wani ilimi wanda za a amfana da shi. Don Allah, ta hanyar ilimin physics ko chemistry ko biology ko mathematics ba za a iya amfanuwa wataran wannan wanda ka rubuta wa ya koya ya zama likita ya wa liman operation ba? Za a yi ko ba za a yi ba? Shi yasa an kana koyan physics ko chemistry, ka ɗauka kai ɗan iska ne, kai ɗan boko ne. A'a, ka ɗauka kai mutumin kirki. Malaman musulunci na daga cikin waɗanda suke a sahun farko da suka yi gudunmawa wajen samuwar wannan ilimin. Matsalar da ta faru, komawa aka yi aka kwanta aka yi bacci, sai aka dawo aka haye. In ba haka ba, irin da dama ilmomi waɗanda suka gano su a duniyar ilimin karatun boko a yau, an tabbatar da cewa limamai ne na ƙur'ani ko hadisi ko fiqh ko larabci a musulunci, irin su logarithm, irin su aljabra, duk gasu nan manya-manyan malamai ne ƙwararru daga cikin malaman fiqhun musulunci, irin su al-Imamu Khalil mai Muktasar. He was a medical doctor, likita ne ƙwararre, har operation yana yi da surgery. Jama'a, mun gane wannan da kyau? To, abin da yasa na kawo wannan hadisi shine dan wata kalma da ke tsakiya da ake fassara ta kuskure saboda rashin fahimtar larabci, da Annabi ya ce au sadaqatin jariyatin, ko sadaka mai gudana. In aka tashi sai a fassara ko sadakar budurwa. Dan haka mutum ya haifi ɗa ya sai ya ta bari ta balaga, tana balaga sai a ɗaura mata aure kawai, sai a ce an ɗaura aure da Muhammadu. In aka ɗaura aure da Muhammadu, ba a ayyana wana ba fa, an dai ɗaura aure da Muhammadu. In dare sai a tafi a ƙwanƙwasa gidansu Ibrahim: "Baban Ibrahim, ga budurwa an kawo muku sadaka." In ya ce a Ibrahim bai gama makaranta ba, ba masu. Sai a wuce gidansu Tanimu: "Tanimu, ga budurwa kaza kaza." Sai an gama kewayawa kakaf, ƙarshen ta sai Idris ya karɓa. Amma auren da wa aka ɗaura? Da Muhammadu. Da ka tambayi dattijo sai ce malamai sun ce ai sadakar budurwa. To yanzu wannan irin sadakar, musulunci bai ki in kana son ka ba wa na ya ka kira shi ka biya mai sadaki ba, amma a ce an ɗaura aure babu sadaki gaba ɗaya, kuma ma an ɗaura aure ba a kan wana ba, kawai an ɗaura aure ne mubhamin aure ko majhuli, a je ana canke wanda ta faɗa kan shi. To wannan aure bid'a ne kuma babu shi. To me ya kawo irin wannan auren? Shine aljahalu biddini, ai aljahalu bi lughatil arabiyya. An jahilci lughal arabiyya, sai aka fassara kalmar aljariya a nan da ma'anar yarinya, saboda kalmar jariya tana ɗaukar yarinya, tana ɗaukar mai gudana, tana ɗaukar abubuwa da dama. Fiha ainun jariya, a cikin aljanna akwai idanuwar ruwa masu gudana. Sannan ga kuma hadisul jariya, hadisin yarinya. Ashe kaga kalmar tana ɗaukar ma'anoni da dama. Akwai irin wannan ko a Hausa, gashi mun kawo. In aka ce ainihin turmi, in aka ce turmi na ya fita, in dai ka je ka samu ƙwararren Bahaushe ka ce turmi na ya fita, ma'ana wannan haƙorin, babban haƙorinka ya fita kenan. In ka ce turmin matata yau ya fashe, to kuma wancan na tsakar gida da ke kicin kenan. Amma duk menene? Turmi. Jama'a, mun gane wannan da kyau?
Wannan shi suke kira homophones a cikin English grammar, ko kuma su kira shi kalma mai harshen damo, ko kuma su kira shi jinas a cikin balaga. Kalmomi biyu ne za su zo ko a wuri ɗaya, amma irinsu ɗaya da ma'ana daban-daban. Gashi nan a cikin Alkur'ani: wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labisu ghaira sa'atin. Sa'a farko tashin kiyama, sa'a ta biyu sa'a ta agogo. Ranar da kiyama za ta tashi a sa'a, masu laifi za su rantse da Allah ba su zauna a duniyan nan ba sai sa'a. A nan sa'a ta agogo. Kaga kalmar sa'a sa'a da suka zo daban, irinsu ɗaya amma da ma'ana daban-daban, homophones ko kuma aljinas. Gashi nan: wa makaru wa makar Allahu. Kafirai sun yi makirci, zaka ce Allah ya makirci, sai ka ce Allah ya mai musu da makircinsu. Gashi nan cikin hadisin Bukhari da Muslim da Musnadul Imami Ahmad: alma'u min alma'i. Ma'un farko, ruwan wankan janaba, ba a amfani da shi min alma'i sai in ruwan maniyi ya fita. A farkon musulunci haka dokar take: in ka sadu da matarka, in ba kai maniyi ba, babu wanka a kanka. Sai annabi ya ce alma'u min alma'i, ba a amfani da ruwan wanka a janaba, wankan janaba, min alma'i, sai in ruwan mani ya fita. Kaga ma'u na farko ruwa wannan da ka sani, ma'u na biyu ruwan mani. Suna nan birjik. Ilimin balaga za ka je ka karanta da fannoninta. Jama'a, mun gane wannan da kyau? To in ka gane wannan da kyau, sai ka gane ashe kuskuren fassara da aka yi wa wancan hadisi sakamakon rashin kwarewa da larabci shi ya ja ake waccan bid'a ta sadakar aure. Haka ne ko ba haka ba? To kun ga ashe wannan ya nuna kenan babu makawa sai mun je mun kware game da lugal arabiyya. Domin ku duba yau, a ƙa'idar ilimin bature, ilimin zamani, ilimin boko, an ce English language is compulsory. Dole ne duk course ɗin da za ka tafi aka ce sai ka ci turanci, sai ka ci mathematics. Haka ne ko ba haka ba? Domin za ka je ka karanta accounting, za a ga cewa accounting bai da alaka da English language, amma lecture da za a yi maka, da me za a yi maka? Da turanci. To in baka jin turancin ba, sai a ce maka 1 plus 1, ka shiru ka ce tofa wata sabuwa. To wai ma me aka ce ne? Kaga matsala. Don haka sai suka ce dole ne duk course ɗin da zaka tafi kai a jami'a sai ka ci turanci. To larabci wajibi ne jama'a ga dukkanin musulmi ya je ya koye shi gwargwadon yadda zai iya karanta Alkur'ani daidai, ya iya karatun sallah daidai, ya iya addu'o'i da zikirori da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama daidai. Domin larabci wani harshe ne wanda yake mai wani irin siddabaru, saɓanin yadda kake tunanin shi wani lokacin haka zai zo maka. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Wani lokacin kalmar larabci sai ka ji ta yadda ka ji ta, in ka fassara ta haka sai a ce maka a ba da wannan ma'anar ta zo ba ana. Ga misali, Larabawan Makka duk da yadda suka kai matuƙa akan ƙwarewa da harshen larabci, yadda duk wani alfahari sun kai matuƙa game da harshen larabci, amma akwai aya da ta sauka cikin Alƙur'ani suka kasa gane ma'anarta da dukkanin ijma'insu, dattawansu da matasansu, inda Allah yake cewa innahu dhanna allan yahur. Menene ma'anar yahuru? Innahu dhanna allan yahura. Menene ma'anar yahur ɗin nan? Suka ruɗe, me ma'anar wannan kalmar? Ga su Larabawa, kamar yanzu a ce yadda kuke Fulani gaba da baya 'yan Yola, sai a ce ga wani Bafulatani an haife shi a Yola, ba inda ya je ya koyo fillanci a tsakaninku, amma ya fillanci ku kasa fassarawa. Ai akwai abin kunya ko? Kuma da in yana wa'azi sai ku ce ƙarya ne, in ya fillanci sai ku ce gafara nan kai da ba Fulatani ba, kaza kaza. To ga fillanci ya zo da shi kun kasa fassarawa. Akwai abin kunya ko babu? Mutanen Makka sai suka ce kai, mu kan mun ji kunya, yanzu nan Muhammad ya faɗi larabcin da za mu kasa fassarawa. Sai aka naɗa delegate ko aka kafa kwamiti a sirrance, a tafi ƙauye a je a gano ma'anar wannan kalmar. Ko yanzu ta ruɗe a nan Jimeta, ina jin larabci yake fillancin Jimeta ai ba zai kai ƙarfin na cikin Yola ba, ko haka ne ko ba haka ba? Ɗan Jimeta ku yi haƙuri, ni ma ɗan Sabon Gari ne, irin Jimetan nake nima. Mun gane wannan da kyau? Saboda haka sai aka ce a tafi ƙauye, domin mutanen ƙauye su ne ba su cika cuɗani da sauran ƙabilu ba, don haka harshensu yakan zauna lafiya. Yanzu nan ka sami yaro A ƙasar Hausa a cikin gari, in ka ce shiga ɗaki ka ɗauko min adiko, ba zai gane ba. Shiga ɗaki ka ɗauko tagiya, ba zai gane ba. Shiga ɗaki ka ɗauko fatala, ba zai gane ba. Amma shiga ɗaki ka ɗauko ɗan kwali, sai ya tafi da gudu ya ɗauko. To ɗan kwali kuma ba Hausa ba ne. Ɗan kwali ba Hausa ba ne, kalma ce muwallada kuma muhdasa. Hausawan farko waɗanda suka yi Hausa kafin Bature ya shigo Najeriya ba su san wani abu ɗan kwali da ake ɗaurawa aka ba, domin fatala suke ce mishi, ko adiko ko kallabi. To amma da Bature ya shigo, in aka ƙero shi wannan fatala ko adiko, sai a ninke shi a jikin kwali, sai a sa a leda, sai aka koma ana ce mishi ɗan kwali. To kaga wannan Hausa is rejected a wurin our poor father ne da suke cewa ko kuwa mun gane wannan da kyau? To kaga yanzu ashe irin Hausar da yaran mu ke ji da ke cikin birni ta sha bamban da Hausar da dattawa suke a ƙauye. An gane wannan da kyau? Yanzu kana zuwa wurin goggonka a wani ƙauye, in kai mata wani fillancin sai ta ce yara sun lalace. Haka suke cewa. Mun gane wannan da kyau. Sai suka tura delegates mutanen Makka cewa a tafi ƙauye. Suna zuwa ƙauyen, ba su shiga cikin gari ba, sai aka samu wani yaro Balarabe mutumin ƙauye ya haɗa kibiyar shi jikin kwari da bakan shi zai harba. Da ya harba ya ga ta yi sama, sai ya ce kada sahami Allah ya hur. Kalmar da ba su san ma'anarta ba, sai ga wani yaro yana wasa a bakin titi ya sani a ƙauye. Ya ce kada sahami Allah ya hur, kibiyata ta yi kamar ba za ta dawo ba. Ashe ma'anar ya huru yarji'u. Sai suka ce to ashe da Muhammad ya karanta littafin shi cewa innahu zanna allan ya hura, kafiri yana zaton cewa ba zai dawo ga Allah ba, ashe ma'anarta kenan. Suka ce o mu kan mun ji kunya. Jama'a, mun gane wannan da kyau? To labudda in har muna son mu guji bid'a a cikin addini kuma kar mu kirkiro ta, to mu je mu koyi harshen Larabci. Al-Imam Shafi'i haka ya faɗi a cikin littafin shi na Usulul Fiqh ar-Risala. Shaykhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah ya karfafi wannan magana a cikin littafin shi mai suna Iqtida'u Sirat al-Mustaqim Mukhalafat Ashabil Jahim. Dan haka kowane musulmi ya je ya koyi Larabci. Yaya za ka yi pronouncing ɗin Arabic words? Don Allah ku duba yadda ake koya mana Turanci, a koya maka ka iya bambance kaza da kaza da kaza da kaza a wajen pronunciation. Haka ne ko ba haka ba? Ka je ka koyi phonetics, phonemes, syntax, English literature, menene menene, wai dan dai ka zama the golden voice. Ba haka ba ne? Amma mutum ya zo Larabci sai ka ji kamar yana tauna ɗan wake. Hal tabakti da'ama, wai sai ce Larabci yake, wai hal tabakti da'ama, kin dafa abinci? To ai kaga wannan Hausa ce yake, tabakti da'ama. Mun gane wannan da kyau? Allah ya kiyaye. To gaskiya wannan ba zai yiwu ba jama'a, sai kowa ya je ya koyi Larabci according to his level of understanding. In baka iya ba gaba ɗaya, ka zo a buɗe muku aji, a fara muku daga alifun, ba'un, ta'un. Ba da haka aka koya mana ABCD a makaranta ba? Duk in ba mu iya ba sai a sassaƙa mana na katako. Da na san yanzu ba a yi wa yara slate ko? Slate, wasu ma mewa ba su san slate, allo da ake yi irin na 'yan boko, 'yan primary 1, sai a yi maka slate sai ka rataya a wuya kamar laya. Wai in za ka firamare ka ne kana kallon abinka kana nazari, in ka dawo ka ne kana nazari, in ka je ka zauna aji gashi nan. Dan dai ka iya bambance tsakanin B da V, ka iya bambance tsakanin P da F, ka iya bambance tsakanin kaza da kaza. Me zai sa ba za mu je mu koyi Larabci gwargwadon yadda za mu iya shi ba? Kuma ko kun san babu harshe mai albarkar Larabci? Ga Bafulatani dan uwan Shehu Usmanu Dan Fodiyo, Malam Abdullahi Gwandu, sai da ya koyi Larabcin da ya kai matukar kwarewa, ya tattara abuwab, babuka, chapters na Bukhari, ya mai da su waƙe, ya sa wa littafin Sirajul Qari. Ya ɗauki ilimin usulul fiqihi ya waƙe a kai, alfiya ta usulul fiqihi, baiti 1000 da Larabci, kuma ba Fulatani ne, ba Larabe ba, balle ka ce ai ya gada ne, mu ba mu gada ba, ba Fulatani ne, dan uwanka dan uwana. Sannan ya zo ya littafi akan ilimin tasrifi, Shi ma haka baiti 1000 gashi nan. Malam Abdullahi Gwandu duk bai gaji ba, sai ya zo ya tafkeken tafsirin Alkur'ani juz'i 8, ya sa mishi Diya'ut Ta'wil. Da ya ga abin yayi nauyi, sai ce Kifayatu Du'afa Sudan, sai samari da kanshi ya ce to ga wanda zai ishi masu raunin baƙaƙen fata danginmu. Ashe in mun koya za mu iya. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu ba muna koyon Turanci mu iya ba? To don haka a dage a je a koyi Larabci. Ɓangare na biyu na daga jahilci wanda ainihin yake sababar da bid'a addini shine aljahlu bis sunna. Jahilta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ainihin kawo bid'a. To jahilta sunna ya kasu kashi biyu. Jahilcin sunna na farko ya zama baka san ilimi na mustalahul hadith ba, ilimin da ake bi a iya tace hadisi a gane wane ya inganta, wannan bai inganta ba, wannan mai rauni ne, wannan mai kaza ne, wannan na da matsala, ga abin da yake daidai. Wannan ilimin shi ake kira ilmu usulul hadith ko ilmu mustalahil hadith, ilimi na kanikancin hadisi. Zai yiwu a ce don Allah duk jihar Adamawa ana hawa mota Fijo, amma a ce duk Adamawa ba wanda ya iya gyaran Fijo? Zai yiwu? To muna karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shin mun iya kanikancin hadisan? Domin hadisan da a ce yadda annabi ya faɗe su haka suke, ba a samu wasu sun yi tamfarin da su ba, da matsala ta zama mai sauƙi. Amma yadda ka san su Imamu Malik suka zauna suka yi aiki suka gyara hadisan, haka wasu kuma suka kwana suka sha dare don su ɓata hadisan. Sai ka ji an ce Imamu Ahmad bin Hanbal ya haddace isnadi alfa alf isnadin, ya haddace isnadin hadisi miliyan 1, yana iya bambance kaza daga kaza. Imamu Malik aka ce hadisin da ya haddace tun yana shekara 17 har yana shekara 80 yakan iya recalling memory din shi back. To yadda waɗannan mazajen suka sha dare suka yi wannan aikin, haka wasu kuma suka sha dare suna ɓata aikin su Imamu Malik. To da su da suka yi alheri da waɗancan da suka yi sharri duk sun kwanta sun mutu, sun ban mana abin ya zama ga mai kyau ga mara kyau, amma ya zama ya cuɗe. Shin ya za a yi a rinka iya bambance wannan mai kyau ne, wannan ba mai kyau ba? Ko sai a ce tunda akwai rikici duk a watsar da su? Yanzu misali sai a ce tunda dai duk Adamawa State babu bakaniken Fijo, a daina hawa Fijo Adamawa State? In ka yarda haka, za a yarda daga gidan gwamnati? Eh, ashe dole a je a nemo kanikawa su zo su yi training 'yan Adamawa, ko a ɗibi yara daga Adamawa su tafi su je su koyo ko? To haka ilimi na mustalahul hadith. Tunda dai muna karanta hadisi, babu shakka dole mu je mu koyi yaya za a yi mu iya gane wannan hadisi ya inganta, yaya za a yi mu gane wane bai inganta ba, yaya za a yi mu gane wancan hadisin ga ma'anar shi, wancan hadisin ba yana contradicting din, ba yana karo da wancan bane, sai dai wannan ga ma'anar shi, wannan ga ma'anar shi. Misali, ya zo cikin hadisi annabi ya ce mafi gaskiyar masu shaida, ina kawowa da ma'ana ne, mafi gaskiyar masu shaida shine mutumin da ya bada shaida ba a tambaye shi ba. A wani hadisi annabi ya ce mafi gaskiyar masu shaida shine mafi ainihin wato ƙaryar masu shaida shine wanda ya bayar da shaida tun ba a tambaye shi ba. Maganganu biyu suna contradicting junansu a zahiri. A nan an ce mafi gaskiya daga masu shaida shine ka zo ka ba da shaida ba a tambaye ka ba. Nan kuma an ce mafi ƙaryan masu shaida wanda ya ba da shaida ba a tambaye shi ba. Dukkan waɗannan hadisai sun inganta tsakanin Bukhari da Muslim. Yanzu in ka samu kanka a cikin rikici sai ka ce to duka tunda hadisan akwai rikici a zubar da su, magana manzon Allah za a zuba? In ko aka zubar da ta manzon Allah, a ɗauki ta Bush, new American president, ko ka yi ta karantawa a paper. To don haka ba zai yiwu a aje ta manzon Allah ba, sai a ce a binciki ma'anarta. Malamai suka ce ai ga yadda za a yi a gane ma'anar. Manyan malamai suka tashi suna ta rubutu, su Ibnu Qutayba ad-Dinawari, su ainihin Ibnu Furak, su al-Imam Tahawi, cewa mushkilul athar, mushkilul athar, mushkilul athar, ga yadda za a gane. Ai da annabi ya ce mafi alherin masu shaida wanda ya bada shaida ba a tambaye shi ba, shine mutumin duk da ya bada shaidar da za ta sada bayi da ubangijinsu. Ka ga watan azumi sai ka zo ka tun ba a tambaye ka ba sai ka ce jama'a na shaida na ga wata. Ka zama mutumin kirki, ka zama mutumin alheri, domin za ka sada bayi ne su bauta wa Allah ta hanyar azumi. In aka ce wane da wane suna faɗa, wane ya fara marin wane, sai aka je aka zauna za a yi sulhu, dattawa suna cikin sulhunsu, Sai ka zo ka ce, a'a, ba haka aka yi ba Modibbo, wallahi wane ne ya fara mari. Sai a ce to waye tambaye ka wannan shaida? Yanzu wannan shaidar taka za ta hana sulhu, za ta ƙara lalata al'amari, tun da da kowa ya yarda za a yi sulhu, sai ɗaya ya ji ya samu wani goyon baya mai ƙarfi. Tun da ba a tambaye ka ba ka kawo wannan shaida wadda za ta iya lalata sulhun da za a yi, sai a ce ka zama mafi sharri daga masu shaida. Jama'a, mun gane wannan da kyau? To muna fatan ɗaliban ilimi su dage su je su koyi ilimi na mustalahil hadith. In ba haka ba, ina gaya muku wallahi, malamanmu na farko ba su zauna haka ba sun tabacci, sai da suka zauna suna ta bayani akan irin waɗannan hadisai masu matsala. Ina waɗannan littafan suke? To kuma akwai wasu hadisan waɗanda zaka ji ana ƙirƙirowa, ba za ka iya gane ma'anarsu ba, sun inganta ko ba su inganta ba, sai in kana da ilimi. Misali, na daga cikin hadisan da suka ƙirƙiro don su ɓata kyakkyawan kyan da addinin Musulunci yake, suka ce wai sanda Allah ya halicci huruful hija'iyya, alphabets na Arabiya, alifun, ba'un, ta'un, wai sai Allah ya ce musu wai duka su yi sujuda. Duk sai suka faɗi suka yi sujuda, amma sai Alu ya ce shi ba zai yi ba. To da sauran suka ɗago, sai Allah ya ce to kowa ya zauna. Don haka in ka dubi ba, za ka ganta a zaune, ga ta hadda wata kujera a ƙasanta, ya ga ta nan da kujera biyu, kowa ga shi nan a zaune. Amma Alu wai sai Allah ya ce tun da ka ƙi yin sujuda, to kai a tsaye za ka tsaya har kiyama ta tashi. Don haka ya ke rubuta shi a tsaye. Yanzu don Allah wannan ba shirme ba ne? To yanzu wanda bai sani ba sai je yana wa'azi da wannan, ya ce alu gashi nan, shi yasa hadda alu ja, akwai alu baki gashi nan, saboda rashin kunya da yawa Allah. Amma ba hadisin annabi ne. Ku karanta littafin As-Sunnatu wa Makanatuha fi Tashri' Islami ta Dr. Mustafa Siba'i, Allah ya gafarta mishi. A taƙaice jama'a, ɓangare na farko kenan na daga abin da ke kawo bid'a dangane da jahiltar sunna, shine mutum ya jahilci ilmi na mustalahul hadith. Bangare na biyu shine ainihin aljahalu bi makanati sunna min at-tashri'i, mutum ya jahilci matsayin sunna game da kafa shari'ar Musulunci. What is the status of sunna in Islam? Me matsayin sunna? Wani gudunmawa, wani agaji sunna take kawowa a Musulunci? In baka san matsayinta ba, zai iya sa a ce maka Allah ya ce ko Annabi ya ce, sai ka ce to wane kuma ai ya ce. Kaga a nan kana son ka ɗauki maganar liman wane ko ra'ayin wane ka doke sunnan manzon Allah. Me yasa? Saboda baka san matsayin sunna ba. Yanzu misali, duk wani wanda yake ɗan Adamawa wannan zai ce bai san daraja Atiku Abubakar ba. Sai a ce a Adamawa wannan Atiku Abubakar shine turakin Adamawa, shine mataimakin shugaban ƙasa, shine kaza. Sai aka ce yau gashi ya miƙe a cikin Yola ya yi magana, sai a samu wani baƙin arne daga daji, shi kuma sai ya zo ya magana contrary to abin da Atiku ya ce. Sai a samu wani ya ce to tunda dai wannan baƙin arnan ya faɗa, to mu ɗauki na wannan. Anya wannan wanda ya wannan hukuncin za a yarda da shi a nan Adamawa tukuna ma? Ba za a yarda da shi ba. In aka ce Allah ya ce ko Annabi ya ce, bai halatta ka kawo ra'ayin wani ba ko fahimtar wani. Jama'a, mun gane wannan? A nan ne Abdullahi ɗan Abbas yake cewa wasu da suka ainihin nemi su fifita maganar Abubakar da Umar akan maganar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce za a yi musu ruwan kwarankwatsa. Ai mun san kwarankwatsa, aradu, arra'ad, wadda za ka ji ana hadari ta buga radadadadam. To ya ce za a yi muku ruwan kwarankwatsa ko ruwan duwatsu daga sama. Me yasa? Saboda shi Ibnu Abbas ya ce manzon Allah ya ce a yi aikin hajji kaza tamattu'i, su kuma suka ce Abubakar da Umar sun ce a yi kirani. Sai ya ce wallahi za a yi muku ruwan kwarankwatsa. Wane ne Abubakar da Umar tun daga manzon Allah ya ce? A nan kuna jin yana rena Abubakar da Umar ne? A'a, amma yana nuna musu ne in aka ce Allah ya ce ko Annabi ya ce, ba wanda ya isa kuma ya kawo maganar wani. Jama'a, mun gane? In ba haka ba, daraja Abubakar da Umar shi kanshi Annabi ya yi furuci da ita. Ku karanta a cikin Sahihul Bukhari, kitabu Fada'il Sahaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wata rana wani mutum ya ɗoro wa saniya, ainihin wato ya hau kan saniya yana tafiya, nan da nan da ta ji duka ya mata yawa, kaya wahala, sai ta ce mali hadha khuliqtu, ni ba a halicce ni dan haka ba. Sahabbai suka ce baqaratun takallamat, Saniya na magana, nagge. Manzon Allah ya ce amantu bidhalika wa amana bidhalika Abubakar wa Umar. Ni na yadda da haka kuma Abubakar da Umar sun yadda da haka. Abu Huraira ya ce Abubakar da Umar ba sa wurin, amma Annabi ya yadda da imaninsu. To abin da muke cewa jama'a, wannan matsalar da muke kan magana na daga cikin matsalar da musulmi suka samu kansu a halin fitina. A ce maka Allah ya ce, Annabi ya ce, sai ka ce to ai liman wane ya ce. A ce maka Allah ya ce, Annabi ya ce, sai ka ce ai shugaba wane ya ce. A ce maka Allah ya ce, Annabi ya ce, sai ka ce ai wane ya ce. Al-Imamu Tirmidhi ya ruwaito da isnadi ingantacce ko kuma kyakkyawa kamar yadda shi ya kyautata shi cewa sahabi Abdullahi dan Umar ya miƙe yana wa'azi shi ma akan aikin hajji tamattu'i. Sai wani ya ce ai babanka Umar shi kuma yana cewa ai kira ne. Sai ya ce maganar babana za ka ɗauka ko za ka ɗauki maganar Annabi? Shi mutumin ya ce a'a, zan ɗauki maganar Annabi. Sai ya ce duk da haka tashi ka ba mu wuri, sai da ya kore shi. Haka al'imamu Ahmad da Bukhari da Muslim sun ruwaito sahihin hadisi daga Salim ɗan gidan Abdullahi ɗan Umar. Salim ya ce wata rana babanmu Abdullahi ɗan Umar ya miƙe yana wa'azi, ya ce manzon Allah ya ce kada ku hana mata zuwa masallaci domin yin sallah, amma in za su fita kar su sa turare a jikinsu. Shikenan sai wani ɗa na Umar, na shi Abdullahi ɗan Umar mai suna Bilal, sai ya dubi yadda zamani ya lalace tun a wancan lokacin fa, sai ya ce a'a wallahi sai mun hana su, bayan sun lalace sun canza sun yi kaza. Ya ce kai ka tsaya ka je, ina ce maka manzon Allah ya ce kada a hana, kai kuma kana cewa sai kun hana, har kana rantsuwa. Aka ce ya yi mishi zagi, mummunan zagin da ba a taɓa jin yayi wa wani irin shi ba. Riwayar Ahmad ta ce ya tsine mishi albarka so uku, sannan ya ce wallahi ba zai sake magana da shi ba, har suka mutu kuma baya magana da shi. Jama'a mun ji yadda suke girmama sunna ko? To abin da muke cewa jama'a, a matsayinka na musulmi ai Allah ya maka gata. To aka ce la ilaha illallah wadda da ita ka shiga musulunci, da ita kake tabbata a musulmi, kake karasawa da wahdahu la sharika lahu, kake cikawa da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Aka ce wannan kalma guda ɗaya ce amma ta kasu kashi biyu. Da ka ce ba abun bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a wajen ayyukan shi, duk aikin da Allah ya shi kaɗai yayi, rububiyya kenan. Duk ayyukan da kai kuma za ka yi wa Allah, uluhiyya kenan, Allah kaɗai za ka yi wa, bai da abokin tarayya. Duk suna da siffar da Allah ya kaɗaitu da su, yake da su, to ka tabbatar da cewa shi kaɗai yake da su. Wajen Muhammadu Rasulullahi kuma sai aka ce shi ma ka kaɗaita shi, shi kaɗai, bai da abokin tarayya. Bai da abokin tarayya. Sai aka ce a wajen me? A wajen biyayya. A wajen biyayya manzon Allah shi kaɗai za a bi. Akan haka al-Imam al-Hakim ya ruwaito hadisi a cikin littafin shi al-Mustadraku ala sahihaini da ingantaccen isnadi cewa wata rana an tafi yaƙin Khaibar, sai sahabi Umar ya tsinci wata takarda ta Attaura, sai ya zo wurin Annabi yana karantawa a gaban shi. Umar ya iya karatu, ita Attauran an rubuta ta da Larabci tunda Yahudawan jazira suna karatu da Larabci ne. Umar yana karantawa, fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ashe ta ɓaci. Umar ya sunkui da kai yana karatu. Abubakar sai da ya dubi halin da Annabi ya shiga, sai ya dafa Umar ya ce sakilat kasawaqi, kai Umar ka yi asara, ka taɓe, ba ka ganin fuskan manzon Allah kana karanta abin da baya so ran shi na ɓaci. Umar na ɗaga fuska ya kalli fuskan manzon Allah sai ya ce na tuba, na bi Allah, na bi manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙe jawabi ya ce alam atikum biha bayda naqiyya, jama'a ban zo muku da shari'ar musulunci farasol ba. Ana hazzukum min al-anbiya'i wa antum hazzi min al-umam. A cikin annabawa ni ne rabonku, Musa ba naku ba ne, sai dai ku yi imani da shi, amma ni za ku bi. Wa antum hazzi min al-umam, ku kuma daga cikin al'umma ku ne nawa. Yace wallahi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai, ko Annabi Musa ne yau ya tashi da rai bai halatta ya bi Attaura ba, sai dai ya bi ni. Shi yasa littafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Alqur'ani kenan, da sunnan manzon Allah hadisi, wallahi ba su da abokin tarayya, ba a haɗa su da wani. Don haka Shehu Usmanu cikin littafin Hidayatul Tullab ya ce duk abin da ya zo daga manzon Allah sunan shi shari'a, dole kowa ya bi.
Duk kuma wanda ya tashi ya kira a can akan cewa a zo a bi abin da manzon Allah ya ce, dole a amsa mishi. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Shi yasa jama'ar musulmi mu daina rikici akan wannan. Sai a ce masallacin Ahlus Sunna an yi rikici, an tafi kotu, an tafi police station akan me? Wai wani ya zo ya yi sunna. In ya yi sunnan nan, in duka masallacin ba a yarda da ita ba, ba kamata ya ce a kai shi police station ba, ba kamata ya ce a daka shi ba. Wato a kai mutum makura a ilmance ya fi a kai mutum makura da ƙarfin tsiya. Idan mutum ya abin da ba ku yadda ba, ku zaunar da shi: wane, me yasa kai haka? Ko kun san in bai da dalili sai ku ga yana zufa, duk sanyin da ake sai ku ga yana gumi. Ice to zan dai je in ƙara bincika. A ce to shikenan, kwana nawa ka ɗiba wa kanka? Ya ce kwana 10. Sai ku ce mun ƙara maka, nan da kwana 20 ka zo da hujja. In kwana 20 ta to yaya? Sai ya ce to a ƙaran kwana 2. Sai ya ce kwana biyun ba Kano ko ta Basakwace. To da kanshi sai ya tabbatar muku bai da hujja, shikenan an huta da shi. Kafallahu almu'minin alqital. Haka ne? Amma an kuka ce a yi waje da shi, sai a tashi a hayaniya a masallacin, sai 'yan sanda su zo su jefa muku tiya gas, kuna musulmi, su koma su ne muku dariya, su ce mun je mun jefa wasu 'yan iska tiya gas ne a masallaci. Bahaushe ya ce sai bango ya tsage kadangare yake samun mashiga. Idan matsalar ta taso, in a ce za mu zauna mu tattauna haka, yanzu 'yan sanda za su sami muna wa'azi yanzu nan su zo su jefo mana tiya gas. Amma sai a je a ce musu ai gashi can ana yaƙi a masallaci kaza, ba ma tiya gas ba, bindiga ma za su zo da su da gurnet su ta watsowa. Allah ya kiyaye. Jama'ar musulmi, wannan kenan. In muka gane wannan, jahilci ashe yana haddasar da bid'a a cikin addini. To shawarar da zan mana da nasihar da zan mana shine, duk abin da ka san baka da ilimi akai, Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kar ka kutsa abin da baka da ilimi a cikin shi. In ko ka sake ka kutsa abin da baka da ilimi a cikin shi, wallahi zaka hallaka. Ɗaya kenan. In aka yi maka tambayar da baka sani ba, ka ce baka sani ba. In ba haka ba, tsinuwa za ta tabbata gare ka. Hadisi ya zo sahihi cikin Sunan Abi Dawuda. Wasu sahabbai suka yi tafiya, wani bawan Allah da aka je a halin yaƙi sai aka fasa mishi kai. Da aka fasa mishi kai, dare aka kwanta, sai mafarki yana jima'i, ya fitar da maniyi. Gari ya waye za a yi sallar asuba, sai ya ce shi ga larurar da ta same shi. Aka ce to yanzu sai kai wanka sannan kai sallar asuba. Ya ce ina jin sanyi, ba zan iya ba. Suka ce a'a. Ya ce ku taimake ni, ku bani fatawa mai sauƙi, in ne wanka da ruwan sanyin nan zan mutu, ba zai yiwu in buga taimama ba? Suka ce ba zai yiwu ka buga taimama ba. Ya ce in ne wanka da ruwan can na sanyi zan mutu, in ruwan nan ya shiga cikin kaina zai taɓa ƙwaƙwalwata, zan mutu. Suka ce a iyakar karatu fatawa kawai, aiki ko mutuwa, ba wani magana, iyaka ke. To shi kenan. To yayi iya bai da karatu, su suke da karatu, kuma sun ce ba sauƙi, sauƙi kenan aiki. Shi kenan kawai sai ya je wanka, yana wankan sai ya faɗi ya mutu, ruwa ya shiga cikin kwanyar shi. Aka zo da Annabi labari, ya ce qataluhu qatalahumullah, su suka kashe shi, Allah ya hallaka su, Allah ya la'ance su. Annabi ya ce wahal la sa'alu iz lam ya'lamu, me ya hana su tambaya tunda su ma ba su sani ba? Ashe in iyaka karatunka a halari, ka zo kana karantar da yara a aji, samari ne ko 'yan mata a islamiyya, sai aka yi maka tambayar da karatunka bai kai ba, sai ka je ka tambayi malaminka, domin shi karatun shi ya kai risala, ya kai Bulugul Maram. Sai ka ce wa ɗalibai ku bari gobe zan zo muku da ansa. Ah, malam baka sani ba ne? Sai ka ce ban sani ba. Ya fi sauƙi da ka faɗa. In ka faɗa, wani yaro ya challenging ɗinka ya ce ni kuma na ji wani a ƙasar ya ce ba haka ba ne yadda ka faɗa. A ce a kawo ƙasar ɗin a danna, sai a ji an faɗi abin da ka faɗi ba daidai ba ne. Yaron ce malaman ma duk kamun iska ne fa, asiri bai tonu ba, amma baka sani ba. A ban sani ba. Shine sa'altu Malikan faqala Malikun la adri. Aka tambayi Imam Malik bai sani ba, ya ce bai sani ba. Aka ce ka Makka ana alfahari da kai a duniya, ya ce wallahi tafi ka gaya wa ɗanka ka taɓa tambayan Maliku, Maliku ya ce bai sani ba. Ɗanka ya gaya wa jikanka, jikanka ya gaya wa duk zurriya ka har kiyama ta tashi ku yi ta faɗi an taɓa tambaya ta ban sani ba. Annabi ma ya taɓa tambayan shi bai sani ba ko?
Abin kunya ne da aka ce mishi mata sa'a, cewa ya to rana kaza rana kaza ya kintace? A cewa ya mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Ni da aka tambaya ban fi sani fiye da kai da kake tambaya ba. Shine Allah ya ce yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha qul ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa huwa. Suna tambayar ka kamar ka sani ka ki gaya musu. Ba wanda ya san sanda za a yi tashin duniya sai Allah. To in aka tambaye ka ka ce baka sani ba.
Allah ya tsare. Ina ga saboda lokaci sai mu saurara a nan. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Alhamdulillah.